صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له الفداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, kada kafin mu shiga tattaunawa da za mu, ko ruwan sama zai bari a abin nan. Shi batun sauti ba matsala ko? Insha Allah, wannan mu abin nan mu ci gaba. Da ana ta wannan da wasu ko da abin da ne ko da ba bisa da. To, asalin haɗuwan kamata ya zama gobe aka yi ta, saboda dama gobe ne ranar ta'alimi haka. Amma akwai yiwuwar gobe in ɗan yi tafiya haka, sai na ce to a dawo da ta'alimin yau Laraba. Alabashi inda lokaci a ɗan yi karatun ta'alimin kaɗan, sai kuma a gwama da ganawa da aka ce za a yi da 'yan uwa haka. In babu kuma isasshen lokaci, sai mu je kai tsaye zuwa ga ganawa. An ta ganin barazana na hadari haka wanda ba ɗauka ma da za mu je mu sami jama'a ba haka. Wannan ya sa ban fito da wuri ba, har magana ƙarfe 5. Kaga zai wuya ga mana a yi shi karatun ta'alimin kenan. Wala Allah za mu je kai tsaye zuwa ga batun ganawa. Shi ma gwargwado muka ga ruwan sama ba zai ba da dama ba, zai zama da yawa ba za a riƙa ji ba, to kaga wala Allah wato mu tura shi zuwa wani lokaci. Kuma ba wata matsala, insha Allah za mu. To, ta janibin shi batun ganawa din, akwai Sokoto suna da kalmar da suke kira surutu, suna ce masa umumuwa. Don wannan tsakanin wannan kwanakin akwai umumuwa da zan ce yan uwa, sashen yan uwa suka ɗaukar ma kansu wurin wato yayatawa tsakanin sauran yan uwa da ma al'umma baki ɗaya, ba tare da mutum ya san hakikanin abin da ke gudana ba, ko kuma bisa ma san rai sai mutum ya faɗi abin da ya ga dama. To sai muka ga jama'a na da haƙƙi ya zama na kenan an zo an musu cikakken bayani akan abin da ke akwai, ba wai ya zama daga wurin wani mutum ya ji ba, kada ya zama na wani ya ji da wani, wani ya ji da wani. A'a, a ji abin daga tushe, daga masdar wanda yake na asali ko na ainihi. Akwai karuwa da muka samu. Na kira shi karuwa saboda mun daɗe muna ta neman wani abu mai kama da haka. Zai cewa a area nan da muke akwai manyan gidaje hagu da dama. Idan da Allah ta'ala zai sa mu sami ɗaya ko biyu ko ma nawa gwargwadon ƙarfinmu, ya zama na mun mallaka, to da zai zama na mun ɗaga ma wannan ko ya ɗaga mustawa na wannan muhalli da muke ciki martaba ba kaɗan ba, da kuma zai magance mana al'amura da daman gaske, wanda yake za ka ga lokuta da daman gaske za ka ga 'yan uwa suna da program, amma muhalli na kwana ko na saukar da manyan baƙi duk ba mu da shi a nan. Alhamdulillah, ga babban stadium ana da wannan.
To amma mutum na buƙatuwa zuwa ga kuma inda zai kwanta da daddare, ya zamana ɗaki ne wanda yake mustaƙilli kuma wanda yake da wato kenan dukkan abin da ake buƙata na accommodation. To mun rasa wannan a nan. Allah cikin ikonsa sai ya zamana kenan a ɗan wannan tsakani ɗin mu Allah Ta'ala ya mana tagomashi da samun wani bawan Allah cikin makwabtan mu a nan wanda ya kawo mana muhallinsa, ya ce ga wurinsa nan zai saida, amma tsakani da Allah mu yake so ya saida mana ba don babu wasu wanda suka taya ba.
صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. Muka yi masa godiya, muka ce to mai son ka shi ke neman ka da alkhairi, kuma sanayya da zama na wato kenan kyakkyawan mu'amala shi ya haifar da wannan. Wannan ya sa kuma ya nuna cewa yana buƙatar kuɗin wurinsa da gaggawa, saboda kamar da duka alamu duk da bai gaya mana ba, kamar yana wani gini na wani wuri zai relocate ne ya koma can, abu ya ɗan tsaya masa haka a tsakani. To wannan ya sa ni da kaina na je na ga muhallin, wuri ne sosai na apartment guda uku. In an ce apartment, sassa-sassa daban-daban haka wajen guda uku. Ga parking space wanda kamar mota huɗu haka za su shiga, duk a kulle gate ba tare da wani ya san akwai ma wani abu a wurin. Kuma ga wuri nan ya yi sosai. Wannan ya sa na yi nazari, nazari kuma na gaggawa. Sa'annan na ɗan yi magana da wani ko wasu wanda ya kamata a ce an ɗan yi magana da su game da yadda za a yi a ko a mallaki wannan wuri. Ni na sani, na san ba mu da komai a ƙasa, amma dai kana buƙatar ka ɗan tambayi wani da wani ka tuntuɓa. Ta yi suna da wasu hanyoyi wanda kai baka sani ba. To, unanimously dai ba wanda yake da wani tunani ko wata hanya in ba mafita ƙwara ɗaya ba. Cewa to, dama amfanin kadara wurin mutum shine lokacin da ya sami kansa a cikin wani yanayi na matsatsi ko kuma ya sami wata abu na ƙaruwan da ya fi wannan abu, to sai daga wannan abin sai ya zamana ya saida shi, ya mallaki ƙaruwan da ya samu yanzu. Wannan ɗabi'a na hankali haka yake. Wannan ba da mutum a rayuwarsa ta shi kadai da abin al'umma duk haka yana faruwa. Duk sanda kake da wani abu a ƙasa, sai kuma kaga yanzu ga ka sami wani abin nan, wani karuwa, to kakan daga abin da ke hannunka sai ka sayar, sai ka mallaki wannan. Wannan ya sa a lokacin na ce to gaskiyar magana ba mu da wani muhalli wanda ya wuce wurin da muke ce masa Baiti. To kuma na yi nazarin mutum biyu waɗanda ni da hannuna ni na sama musu gurabu a wurin. Saboda haka na ce mutum biyu suna da haƙƙi a wannan wuri, wanda kafin a kai ga ko'ina, kafin a kai ga kowane ɗan uwa ya ji, to su zan kira su in yi magana da su. Mutum na farko shine Alaramma. Na kira shi daga shi, daga ni sai shi, amma na kira Adamu Baba ya zama shaida. Saboda kar ni in musanta abin da muka yi idan ban cika alkawari ba, kada shi ya musanta abin da muka yi in bai cika ba. Sai na ji Adamu ya zamo shaida. Ita wasu to, Alaramma, mun sami karuwa ne, karuwa kuma wanda ina jin kowane ɗan uwa Bauchi na zai farin ciki da shi, saboda abu ne da muka daɗe muna neman sa, muna hankoronsa. Shine kenan samun muhallin zama, accommodation a kewayen markaz. Mun sami gida wanda ya ƙunshi apartment guda uku da garejin faka mota da abin da parking space. To kuma gaskiya a ɗan wannan tsakani kawai abin da ba ma ni ba, kowane ɗan uwa zai iya tunani in dai da gaske yana son ci gaban abin nan, da'irar Bauchi da kuma wato abin da ya shafi kankama wannan muhalli, wanda tun asali ma tunaninmu da hankoronmu, ko da ko bari ce tunanin da hankoro na, ko da ban gaya ma wasu ba, shine zamana kenan wannan wuri sunansa Husainiya, amma Husainiyan, lakabin Husainiya na nan tafi, wala nan ambata a ƙarshen jawabi. To amma duk tunani na shine ba za mu yi saurin ambatawa ba sai in wurin ya kankama. Husainiya na bukatuwa zuwa ga bayan wurin taro haka, to kuma a ce akwai accommodation kewaye da wurin da abubuwa ma da daman gaske. To sai nake ce masa wannan shine karuwan da muka samu.
Tunda Allah ta'ala ya sa muna da wuri a wurinmu wanda in muka daga shi muka tallata shi ma 'yan kasuwan Central, don suna neman wurare kusa da Central saboda gina store store, to za su saya mana da farashin da babu wani wanda zai saya mana da wannan farashi. Ce masu to muna sa ran ya zamana ba ma kawai saya da farashi ba, za ma su mana biyan kaza, za su ba mu kuɗin mu cash down. Ce to ni kuma personally na ɗaukan ma kaina, in aka yi wannan ciniki, to na yi maka alkawarin zan saya maka gida, in rubuta takarda, in baka mallakinka halak malak.
صل على محمد وآل.
Na ce zan yi wannan a madadin 'yan uwa baki ɗaya. Na ce kuma na san ba ɗan wanda zai ce mini ba haka ba. Har ma na kawo masa wani misali, na ce na yi wani abu mai kama da haka can baya, amma ba lallai sai na faɗe shi ba yanzu a nan. 'Yan uwa, sashi 'yan uwa sun sani. Na ce masa ba don kuma yasa ne haka ba, akwai rayuwa, akwai mutuwa. Wata da zai zama na ni ba na nan, kai kana nan, wata da zai zama na kai baka nan, ni ina nan. Amma in aka yi ma abun ko aka yi ma abun kadin baki, yanzu wurin da kake ciki wuri ne mallakinka. Wannan ba wani da zai tada wannan daga baya. Na ce masa wannan kai kenan, kai kaɗanka. Na ce akwai mutum na biyu, shi ne Sama'ila Baitu, Malam Rama nake faɗa. Na ce amma shi kar ka ce masa komi, saboda shi ma akwai abin da shi ma na tanada masa, amma shi ma yadda na yi magana da kai kai kaɗai, haka shi ma nake so yi magana da shi shi ma. Abin da na yi tunani ma shi Sama'ila shi da cewa wannan wurin, kamar yadda nake faɗa, duk wanda Allah ta'ala ya masa tsawon rai, to zai ga bunƙasan da zai yi a matsayin Husainiyan da muke hankoron samu. To kuma mutane za su zo da kansu suna gogoriyan nema a ba su wurin da za su 'yan shaguna haka. To zan ce masa tun da mun tada kai a Baitu a shagonka, wanda shi ma shi ya zo ya same ni a gida, wannan zan zo akwai batun ɗan tarihin abin na Baitun kaɗan zan zo zan kawo a abin, amma zan faɗi shi na Sama'ila yanzu. Shekaru kamar 10 da suka wuce, shi ya zo same ni har gida ya ce mini da Allah gashi an tashe shi a ɗan inda yake da ɗan shago haka, mai wurin ya sayar ma 'yan kasuwa sun gina upstairs, za su gina upstairs. Da Allah ɗan ba shi wuri a Markaz, a Baitu, ya ɗan gina shago. Ya ce masa, "Ana kin ɗan uwa da karuwa ne? Je ka gina." Ban nemi shawaran kowa cikin 'yan uwa ba. Na ce masa je ka gina wuri ka sa 'yan littattafan ka a abin, a wurin. Kuma ban ce masa ga abin da za ka kawo, misali kamar haya ko na mai kama da haka ba, shi ma ya ci gajiyan wuri wanda yake da yawa. To, wayannan abun da na yi ni ban sani ba, wai ashe zan zo in biya farashin tausayi da abin nan da nake da shi ma abin ma jama'a. Na so da ɗan fara da wata shimfiɗa haka cewa lokacin da aka zo waliman ba da rawani ana, na yi wata magana yake cewa Allah ta'ala cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Yace Allah ta'ala ya yi wa mutane baiwa da yawa. Na ce gwargwado game da batun rawani da aka bani, ba zan iya cewa ga wani abu wanda ni na sani ba. Kawai dai na san tagomashi ne daga wurin su jagora, kuma da su suka san abin da suka sani. Amma zan iya wani faɗan wani abu game da hali na. Nake cewa shi ne, ni ba ni da abokin gaba a rayuwa. Ban san abin da ake kira gaba ba, ban san abin da ake kira mugunta ba. Duk idan na ga wani abu na ci gaba ne wa mutum, zan taimaka masa, ko da ko ya min wani abin da yake ba daidai can baya ba, zan dafa masa. Wannan kuma ba koyi na ba ne. Na'am, wata ran muna hira da mahaifiya haka take cewa ai ɗabi'a mahaifinka ne. Ta yi haka din ne. Allahu a'lam. To wannan ina ga yana taka rawa sosai a cikin rayuwa ta wani lokaci, ko har ma da cutar da ba za a ce cutar ba ne. Bari dan dawo tarihin abin nan a Baitu kaɗan kamar yadda na ce. Wannan na mana magana na kan dalilin abin nan, wannan kira ɗin haka, abin nan ganawa da aka ce za a yi. Shi batun Baitu ba sai na ɗauko shi tun daga can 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 baya ba.
Na can can baya, ina nufin kamar lokacin su sai kotu da shauransu, ba sai na ɗauko daga wannan lokacin ba. Amma akalla zan yi magana daga lokacin da Baitu ya shigo hannuna, ni Ahmad Yashi, ba ina komin kowa ba lokacin. Bayan da Allah ta'ala azurta dan uwa malam kuma da muhalli, ya bar Baitu ya je can. An Alhaji Ɗanlami ya nemi wanda zai shiga gida. A lokacin akwai abu da ɗan Hassan Baitu, na san zai ala ya iya tunawa. An dai magana kamar za a kira shi haka ba shi wani ya zauna a ciki. Daga baya Alhaji Ɗanlami ya kira ni ya ce ya bar batun Baitu a hannuna, in ba shi shawara wanda zai sa a ciki. To ni kuma na duba na ga wane ne yake cikin yan abin nan, malaman mu haka, wane ne ke da ɗan matsala na muhalli. Sai na ga alarama shi ya dace. Na ce Alhaji Ɗanlami a sa alarama wannan wuri. To yanda aka yi alarama ya shiga Baitu ke. Saboda haka idan na kai tsaye na ce ni na saka alarama Baitu, ban yi karya ba. Shikenan, ana nana tafiya, aka tura ni Jalingo. Je Jalingo, that was 2002, kamar shekara 21 da suka wuce. 2004 su malam suka kira ni suka ce in dawo Bauchi. Bayan abin da ya faru, wanda shi ma ran ba da na dan ambata cewa har draji muka yi da su malam, nake cewa su ni ne a karamar kurla batun shugabancin nan da ya ce a'a, Malam Ahmad, a je a riƙe mu gani. Shikenan, zama ta zaune a Bauchi. To tun da na je na dama ɗaya iyali na already tana nan a nan, saboda wanda na auro daga can na bata a can, daga baya na je na ɗauko ta muka zo haka. Sai zama muna gidan wane ne a nan Karofi haka, wanda wurin bayi da yawa. Na manta shi ma can farko na a mukaddima na so in ce a yi haƙuri, zai riƙa kama sunayen wasu, wanda ya kama a kama. In ma kama yin ma mutum nasiha zan yi masa, yan wantaka ne. Amma nasiha na wuce wurin bai dame ni ba. Akwai wannan Haliru Jamhuriya, shi ya zo har gida ya same ni yake ce min suna so su riƙa zuwa riƙa ba su karatu. Wannan gidan wane wanda suka san wuri inda yaro na Sadiku yake ciki yanzu, akwai ɗan dakali haka a ƙofar gida. Akan dakalin muka zauna da shi. Na ce to ina ka ga wurin karatu a nan? Ya ce a za mu ɗan buga tamfarari a nan sai a riƙa yin karatu. Sai na ce to a duba a gani, amma a dan yi shawara da wasu yan uwa a gani, amma ni dai ban ga yadda za a yi wani tamfarari a nan ba. To la'alla ya yi shawara da wasu ko ba shawara da wasu ba, sai sashen yan wasu suka same suka ce to amma tun da lamarin na haka yake yanzu, kai ne mai tafi da wurin nan, ga alarama a Baitu, why not shi kai yanzu sai ka koma Baitu, alarama a sama masa gidan haya. Wannan magana ban taɓa gaya ma abin da jama'a ba. Sai na ce to shikenan. Still akan wannan dakalin da muka zama da wurin na kira alarama na ce masa to ga ɗan nazarin da yan uwa suka yi cewa in shiga Baitu, sannan za a sama maka gidan haya haka. Idan dakalin da muka zauna na magana zai iya ba da shaida yanzu, abin da alarama ya ce shine ba zai bar Baitu ba, sai dai ni a nema mini gidan haya. Wannan magana shekaru 20 ba da yake da nake muku. To sai ban ɗauki abin da wani ɗumi ba, zan ce a muna ina son gidan haya ne. Na ce ka san da za ka sa mana gidan haya? Ya ce akwai Ali Dillalin fili yana harkan gidaje, ba za a rasa gidan haya ƙarƙashin sa. Na ce to ka tambaya mana Ali Dillalin fili. Ya samu Ali Dillalin fili ya masa magana, Ali Dillalin fili ta ga gida nan jikin gidana, gidan Alhaji Bono Zannan Bauchi, ya sa shi abin nan ko sayarwa ko kuma haya. Sai fara mai zo gam na ce aka ce muna so a tambaya mana nawa ne farashi. Aka ce farashi 100,000 a wata a lokacin kenan. Na ce muna so. Saboda haka muka sami kuɗi 100,000 muka biya wannan gida. Wani dai mutum san gidan da na zauna nan titin Karfi. Yadda aka na zauna wurin kenan, sai da na shekara 5 ina wannan gida, gidan haya. Har rama na gidan yan uwa. Haka ne ko ba haka ba? Ko in ce ko yana gidan haraka. Daidai kan gaba kamar shekaru 5 ɗin, sai shi mai gida ya ce yana so zai sai da Wannan wuri idan muna so mu abin nan mu saya. Na ce to nawa zai sayar? Ya ce miliyan 5. Na ce to shi kenan. Aka tara yan uwa aka ce to a na ce musu za a sai da wannan wuri amma kuɗi miliyan 5 ne, za mu yi haɗawa? Unanimous da aka ce za a iya. Muka shiga fafutukan kuɗi ciki da wajen gari. An tara kuɗi ya kai kamar miliyan 3, zai kai kamar miliyan 3 haka. So kaga abin nan kuɗi ya bai kai, an tara kuɗi amma kuma bai kai abin nan target ɗin da ake abin nan ba. To shi kenan sai aka yi ta kikikaka cewa to ya za a yi yanzu a mallaki wannan wuri tun da ga yanda aka mai. To a lokacin shi ma jikin Baitu akwai kangon da muka, akwai ɗan fili da muka saya wanda kasan bayi da yawa, saboda haka sai muka yi tunanin, aka nemi shawarar magina, aka yi tunanin daga gidan sama aka wuri. Saboda haka kasan sai aka yi shi kamar wurin ajiye kayayyaki, amma ɗakunan a sama ne. To mun daga ba samu abin da wannan manta da tun amma da kuma ke aka daga ba sami kammalawa ba. Shi kenan kuma dai kasu hidima ne yawa kuma ba a karfafe su ba, haka da aka bar wurin haka ya daɗe a haka. Galiban da Harisawa ne sukan kawo tarkacen su aka su tara a ciki. To sai na kawo shawara irin shawarar da na kawo yanzu, na ce to why not, tun da muna da wurare guda biyu a nan Baitu, ga yadda Alarama ke ciki, ga wannan wuri, shi wannan wuri ba kowa a ciki, wani mu sai da wannan wurin zai zama da mun haɗa kuɗin da za mu samu na makekin gidan abin Karofi ɗin nan, saboda wuri ne babban wuri. In fact inda aka gine bai ma kai filin da ba gine ba yawa, babban wuri ne. Sai aka ce to lallai ko fa shawara ce mai kyau, tun da nan ba mu san da za a kammala wannan Benin ba. Saboda haka sai aka shiga shirye-shirye, aka shiga neman dillalai. To a lokacin, sorry to say, akwai kamar su Harisawa sun taka rawa a rigiman wancan lokaci. Saboda wannan Allah abin da na yi tunani shine saboda suna tara tarkacen su a wurin. Su suka bi suka sami Alaramma suka ce kar a yarda sai da wannan wuri. A lokacin mun yi tafiya wata mun je an tsaye da magana cewa ga abin da za a yi. Muna ganin aka sai da wurin, to wurin nan ba zai gaza miliyan 3 ko 2.5, duk da kango ne, amma tun da yana kusa da kasuwa masu gina shago za su abin. Saboda haka za mu yi hada wannan miliyan 5 ɗin haka ya zama na mun sai sa wurin. To shi kenan ashe mu da aka tsaye da wannan magana sai muka tafi zagayen yan Sokoto lokacin suna kurkukun kudu nan da kamar Onitsha muka je a lokacin. Muna hanya bayan kwanakin da muka yi muna dawowa sai aka yi mana waya aka ce batun sai da gidan saman Baitu ba rikici kura ta taso a kai. An ce ba za a sayar ba. Na ce a'a, a dan wa kuke tuka na mota na Honda ɗin. Sai yake ce min to yanzu mene na abu? Nake masa a'a, na san abin yi. Kar ka damu. Na ce so a tura a ci a ba da sanarwa cewa akwai zama, akwai ganawa da wannan dare. Idan muka yi so ba zan shiga gida ba, ku za mu ci sai an yi ganawa sannan shiga gida. Saboda haka muka iso kusan ma magariba haka muka iso aka wuce abin nan Kuriya haka. Na ji aka tada abin nan. Jama'a sun taru su da ke nace a ba da sanarwa akwai abin nan magana kan batun gidan saman Baitu. So jama'a suka taru. Da na je na zauna na ce to ga maganan da aka tsaida game da mallakan gidan da nake ciki, cewa za a sayar da gidan saman da ke cikin Baitu, sai zaman an haɗa kuɗi ya ba da damar sayan wannan gidan da nake ciki. Amma na ji kishin kishin cewa wasu sun ce ba za a sayar ba saboda ba a san a taɓa wani abin da yake Baitu. Sai na ce to fine and good, ni ma ba na so a sayar, haka na faɗa. Kuma ni duk abin da nake yi ina tafiya ina bisa ra'ayin jamhur. Amma yanzu ina da shawara kuma za mu ji ra'ayin mutane a kai. Yanzu ga shawara, ni yanzu na yadda ni ma ina cikin 'yan wayan da kar a sayar, amma zan zo Baitu, za a cire Alarama Baitu din in shiga Baitu.
Ni ne Amira ne, ko ba haka ba ne? Sai ya shiga banki. Gidan saman nan, sai kuɗin da ke hannunmu miliyan 3 nan, sai mu ƙarasa shi, mu abin da mu ɗaga shi. Sai ya zama masaukin baƙi da wurin yan tarurruka. A gida ba zai mutum ya zauna wurin baƙi. Zai zama na abin nan ne, muhalli ne na baƙi da program saka da sauransu. Na ce, amma tun da jama'a ne za mu so mu ji ra'ayin jama'a, za a kada kuri'a. Yanzu waɗanda suke so a sai da Baitu, a sai da gidan saman Baitu, su muke so mu fara da su. Su daga hannu. Alabashi daga sai mu ga wanda ba sa so a sai. Na ce masu son a sai da Baitu su daga hannu. To alaramma shi ne number one da ya daga hannu. Har da hannu biyu ba wani ke ce mai har hannu biyu ya daga. Jiya shi yake cewa kada sai na kuma shi ke daga hannu guda. To wannan wani irin abin? Wani duk abin da jama'a aka yi. To daga nan ne maganan abin nan. Sai da wannan gidan sama din ya abin nan, ko in ce kangon gidan sama tun da ba gama ba. Aka sayar, muka haɗa kuɗin da ya kai wajen miliyan 5 har ma da kamar 500,000 haka a abin nan, a hannunmu haka. To muka je muka kira Zanna muka ce, to alhamdulillah yanzu kuɗi ya samu, sai a zo a yi agreement na ciniki. Sai ya ce to mu ba shi kwana ɗaya. Ashe shi kuma ya karɓi rancen banki a Abuja akan wannan gida ɗin na tsawon kamar shekaru 4 ne. Ya ce bari ya duba ya ga interest da wannan bashi ya accruing akan abin, akan kuɗin da ya karɓa. Saboda haka ya je bincika, sai ya zo mana da sabon labari, ce ma da ciniki ba zai yiwu ba. Ya ce ciniki ba zai yiwu, ya ce shi ya ɗauka duk abin da ake yi, kuɗin da ya karɓa a tsawon shekaru 3 nan bai wuce ba da miliyan 3 ba. In ya sayar mana gida miliyan 5, shi zai tsira da kamar miliyan 2. Ce to amma yanzu suna neman ma miliyan 12 na wurinsu saboda wai compound interest ne aka rubuta akan rance ne. Shi kuma compound interest in karanci miliyan 2 yau, to shekara mai zuwa sai zama miliyan 4, wata shekara ta zama miliyan 8, wata shekara ta zama miliyan 16. Compound interest kenan. Yace saboda haka yanzu shi ba, yanzu wannan magana da dole a barta, sai ya je Abuja, suna da alƙalan da suke yin wannan shari'a din, zai je a yi swapping, sun san yadda za su yi. Alabashin an warware, ina wurin mu, ina rabon mu wata ra'ayi ciniki. Yace to amma yana da wurare. Akwai ɗaya a Karofi, akwai ɗaya a Tafawa Balewa Estate. Mu je mu ga duk inda muke so. In Karofin muke so, na Karofi na nan. In Tafawa Balewa Estate muke so, na nan. In ma duka ne muna da ƙarfin haka, duk shi ɗan kasuwa ne. Sai muka tafi shi kenan mu je. Muka fara zuwa na Karofi inda nake kenan yanzu. Muka je muka ga wuri. Ya kawo mu nan wannan gini nan, muka zo muka ga wuri. Sai muka zauna muka ce to ai ciniki. Na ga akwai ne, akwai pharmacy, akwai Adam Baba, ko da marigayi Sama'ila Abba ne, ba mu wuce kamar haka ba. Aka yi ciniki dukan su biyu din, sai muka ga a miliyan 5 da 500 da muke da shi din, to 500,000 kawai za mu nema mu kara. Sai na ce musu duk muna so. A lokacin za a yi gyara da su mai na a can duk mun ce duk a manta da wani, mu mallaki wuraren nan guda biyu, shi fi mana alheri. Saboda haka ɗungurungun ɗin kuɗin da aka tara da kuma kuɗin kangon gidan sama, to haka aka haɗa muka bar muka mallaki wannan wurare guda biyu. An samu ci gaba ko ba a samu ba? Dalilin samun abin matsugunan mu kenan. Ba zan manta ba lokacin na yi ta yi da yan uwa ma a zo a shiga, akwai wakilan kewaye a nan wanda in an tashi daga program haka ko motar ko na sai ce wakilan kewaye ku zo ku ga wannan wuri saboda mu ga zaman da za mu yi yadda za a bunƙasa shi. An kai shekara wajen nawa ana, na san kamar da ma Nura kan yi wannan magana. Ta ce sai da kai ta bin mu akan a zo a ga wurin nan dai saboda abun nan. Kamar ni na san alherin da nake ta hango mana haka gaba. Sai zama na sanadiyyar samun wannan wurin, sai gashi daga baya aka samu can wurin da ya rushe. Muna zaune wannan makwabcin mu na Allah saka masa da alkhairi. Shi ne da wancan wuri ya ce to zai daga wurinsa amma mu yake so sai dawa. Muka ce muna so, muka yi ciniki, shi wannan aka nemi kuɗi aka biya. Ana nan, ana nan sai ji labari waɗanda akwai kamar mutum biyu ana waɗanda suka, abin suke da wannan filin nan kenan. Za su sayar. Shi ya sake mana hanya ya ce to za a sai da wannan wuri. Muna buƙata a abin. Shi ma aka yi abin buga-buga, amma dai an so a ji kunya.
Kwarai.
Saboda magana ce wanda lokacin Kamar a wata 3 muka abin nan, amma insha Allah sai da aka yi kusan shekara kafin muka iya warware musu. Ta hanyar sa ana ba da haƙuri masu abin da muka samu da abin da muka samu. Ni na san kwanan a nemi kuɗi a wurin yan uwa. In dai kana son abu a wurin yan uwa, to ba batun ajiya yan uwa su tara kuɗi ba ne ba haka. Yanzu sai da a ta hanyar alabashi daga baya sai a ce to yan uwa a tara kuɗin da za a yi. To yadda aka yi muka mallaki nan kenan. To muhallin shahid a wannan tarihin shi abin nan batu da na kawo shine idan akwai wani wanda ba na son su da alkhairi a Baitu tsakanin Alaramma da Sama'ila Baitu, to da ban yi masa hanyar zama ko amfana ko ci gajiyan wannan wuri. Wannan na faɗi wannan ne saboda yadda aka je aka sami wasu, kuma dai ba lallai a musu bayanin da za su fahimta ba. Na fi ganin haka. Na fi ganin haka. Domin da wannan magana ya taso, an ji an sami wasu, har ma aka tara musu kaza, aka ce su ne dattawan harka. Aka ce to za su ga abin da Malam Yashi yake son yi, zai sai da kadaran harka, zai sai da Baitu. To kana dattijon ka sai ka faɗi da hankali ko a bincika ce waye ya kawo wannan magana, ina ka ji wannan magana, menene, sai ka bincika kuma ka je right source, ka je wanda aka yi magana kansa, ka je ka ce menene ga abin da ka amma sai ke magana, wannan ya faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa, wannan kuma duk magana sun kawo kunne na. Amma dai na ba da uzuri ma mafi yawansu saboda wata shekarun suka ɗan yawa, wanda za a wannan rayuwa da ake ciki a Najeriya za ka ga sai a hankali. Ya ce in dai da an zauna an faɗi gaskiya mutum ba zai faɗi abin da ya faɗa ba. Akwai wanda ya ce wallahi billahi da ko wurin Malam Zakzaky sai a ce masa Allah sarki. Malam Zakzaky mu ya wuce abin wasa a wurin mu. Ya wuce abin wasa a wurin mu. In ka ga mun je wurin malam, to abu ya ki ci ya ki ciyarwa ne, kuma shine solution namu na ƙarshe. Saboda haka sai mu je su malam su abin nan su warware mana haka. Da kuma abin tsoro shine duk wanda ka je kan ya ce zai ce maka sai an je wurin wani, to in an je wurin wanda ma wani malamin zai ce ga abin da za a yi, ba zai ma yadda ba. Wannan jarabawa ne. Allah da Allah cewa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Idan ka ji mutum na cewa sai an sauka masa da aya zai yi imani, to in da za a sauka da aya ba zai yi imani ba. Saboda haka sai na ɗauka dai ba a yi musu maganan da ya dace ba ne. Kuma alhamdulillah da yawan su wasu sun kira wasu sun zo da kansu suka ce to gaskiyar magana su a musu nuku-nuku ne, ba a gaya musu hakikanin abin da ake ciki ba ko yadda lamarin ya kunsa. To aka ga wannan kuskuren mutum kenan. Allah ta'ala cewa wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Haka Allah ta'ala ya ce, ai ba banza Allah ta'ala wannan magana ba. In aka zo maka da labari to ka bi source na labarin, ka je ka ji daga wurin mutum. Haka ne abin da aka za ka gaya maka, gaya maka ba kawai ka ɗauki ba. Sai musu a'a. Ku asuwa ne, kun fi sauran 'yan uwana Bauchi matsayi ne? Idan kuna da daman da zan yi magana da ku, ya zama da ku, to sauran 'yan uwana Bauchi da suka fi ku yawa su ne aula zuwa tara su a musu magana. A gaya musu abin da ya dace. Saboda haka nace musu ku ku je. Idan za a yi magana da 'yan uwa za a sake sanarwa, kuma ku zo ku zo ku ji. To daga baya ne dai wasu suka ɗan yi bincike din kuma suka ɗan rubuto abin nan ko a suka turo da apology haka dai da sauransu. Kuma dai dama dai ban ɗauki kowa da wani abu ba. Amma dan abu ya taso zan yi magana gwargwado kuma ya wuce. To babban abin da ya fi ko ya zama mana da takaici, duk da kuma dai ba takaici ba, takaicin zai koma ga abin da shi wanda ko su wanda suka tada abin ne. Shi ne wai duk abin wannan abin da muke, idan ma baka yarda da jagorancin da malam ya nasabta a garinku ba, to shi malamin na nan da ransa kuma a abin nan a raye. Idan an maka abin da bai maka daɗi ba, me yasa ba za a nemi da malamin yake ba? Amma sai waɗanda wannan abu ya shafa suka ɗunguma suka tafi kotu. Suka je kotu suka ce suna ƙaran Malam Ahmad Yashi Da wasu, na ce da wasu saboda na san wasu kawai kame-kame ne, camouflage ne, ni ne wanda ake kara. Suka ce suna kara Malam Ahmad Yashi, ga takardar karan nan. Upper Area Court 4. Wai kuma don ban san nifaq zan kira shi ko rashin kunya ba. Sai aka bi kuma ana abin, suka bi kuma suna sake sanarwa social media. Wasu mutane za su sai da muhallan 'yan uwa a Bauchi. To kuma kamu na Ubangiji sai kuma sai a saka takardar, sai an maka wasu 'yan uwa a kotu saboda za su sai da muhallan 'yan uwa a Bauchi. Sai a saka wannan takarda din a abin, a sanarwa din a social media. Kowa ya duba sai ga sunan Ahmad Yashi. Sai mutum ya yi to. Ba na ji akwai wanda ya comment akan abin da yara. Saboda to yanzu ka ce harka ne a Bauchi, to wane za a fara maganarsa? To kuma yanzu ka ce kana kara Malam Ahmad Yashi akan kaddaran 'yan uwa. Kamar yadda na faɗa, mutum biyu na tuhume su da wannan kuma na ɗora musu alhakin wannan, su ne Alaramma da Sama'ila Bai. Ko da kuwa sun kawo sunayen wasu miskinai, don da gaske sun kawo sunayen wasu miskinai ne. Wane ne Umar Bodi wanda in kace kawo 20,000 yanzu yadda yake zai yake kawo ba zai kawo ba? Wane ne wani Taju? Ban san shi ba wani Taju. Yau kace nuna min Taju a san shi da ban san yaron ba. Da wani wai Lawal bai, wani shi Lawal bai na ɗauka yana can wani wuri yana neman kuɗinsa da abin nan. Wai su aka sa sunan su da wanda iskanci kenan. Ku dai kun san waɗanda ku da kuka kai ƙara mutane na wannan suka kai ƙara kotu, ku ya kamata da ku sa sunan ku. Ko wanda ya ba ku kuɗin kaiwa ƙaran ku sa sunan ku. Na ce to amma a kawo min sammaci. Insha Allah ga shi nan zan je kotu da kaina sai inda abin da magana ta ƙare. Za a shiga kotu ran 30 ga wata. Saboda haka na ɗaukan ma kaina zan je kotun nan kuma za a bi dukkan legal abun nan process da duk wani abun nan procedure wurin kai ƙarshe. Kuma kar mutum ya zo ya ce ya janye case ɗin nan. Don ga dukkan alamu ba su zauna suka yi nazarin abin nan. Don domin kunyan da za su ji a abin da shari'a zai haifar, sai sun gwammaci da tun da muka yi magana ma ya zama sai gwammaci da tun da muka yi magana da shi da ya aminta da abin da aka yi salin alin. Sun ce da ana rigima akan muhalli, kan gida. Kotu ta ba da court order kada a abin. To yanzu su kotu in za a yi shari'a kan wannan wuri, matakin farko shine su ce duk wanda ke gidan ya fita.
Wannan haka yake.
Ai da shari'a ba a ko shari'a musulunci ba a yi shari'a akan gida mutum na cikin gidan. Akan kulle gidan ne. A ce duk wanda ke gidan ya fita na a yi shari'a. To daga nan za a tambayi wanda takardun ke wurin sa ko? To. To da kaga yanzu ba mu muka fidda Alaramma gida ba, kotu ta fidda gida. Saboda haka kar wani yanzu ya zo ya ce mana ya janye. In ka ga mun janye to malam ne. Yawa yanzu su malam suka ce a'a, wannan kuma bai kamata haka ba, to abin nan to sai mu ce mun yarda da janyewa.
Gaskiya ne.
Ko kuma muka kalla muka ga cikin janyewa muna iya yin wata sharadi wanda shi ya fi ci gaban shari'a duk gwargwadon abin da muka abin nan.
Gaskiya ne.
Sai dai duk abin da zan jaddada mana nan shine ni duk abin da nake yi ina neman shawari. Kuma na ce muku ina neman shawari ba sai na ce muku wanda nake neman shawarin sa ba. Su da yake kotu ne abin nan ɗinsu, to su je wurin kotu. Wannan shi ne abin da na son gaya ma 'yan uwa a daidai wannan kan gaba. Kuma wala Allah yi amfani da wannan dama wurin ƙara nuna mahimmancin wannan wuri ga su 'yan uwa. Wala Allah wannan ya sa su iya fahimtar kima wannan wuri da kuma guje ma yin sadu ma wurin nan da kuma wato kenan zage dantse wurin bunƙasa shi. Kamar yadda na faɗa, kusa da samar da wannan wuri, kuma muka samar da wannan wuri, hankuna shi ne Husainiya muka samar, amma za mu jira mu ga ɗan aikin da muka yi masa da ƙawata shi da muka yi, sai mu sa masa suna. To amma yanzu an zo kan gaban da nake gana akwai buƙatar a sanar da 'yan uwa, sa'an nan Da na nuna muku ma irin ma ɗan yunkurin da aka yi shekaru ma da yawa wanda ba su sani ba. Da farko dai ina mai amfani da wannan rana da wannan lokaci da wannan dama. Insha Allah wannan wuri daga yau ya tashi daga markaz, sunansa Husainiyatu Ali Muhammad. Idan aka ce Ali Muhammad, to ana nufin tun daga manzon shi kansa da dukkan sauran masumai din na mutum 14. Kai, na ƙara har da Maulana Ibrahim El-Zakzaky. Abin da ya sa na ce haka shine da su muke tawassuli. Cikin dukkan abin da ke taso min ba na fita daga da'irar wayannan mutum 15. Bari faɗi wani sirri da nake da shi a nan, ta yi wasu su abin ya ɗan yi amfani ma wasu. Duk sanda wani abu ya taso min, nakan yi salatu wa Annabi 15. Salati 15 ɗin nan, 14 wa masumai ne. Na 15 ɗin su Maulana Ibrahim Zakzaky. Da yadda Allah duk abin da na roƙa ina samu. Saboda haka wannan wuri sunansa daga yau mene ma? Na riga na yi masa plan tun shekaru kamar 4 da suka wuce. Ban san
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan kuma a saurara, wannan kuma quantification ne. Lokacin da na sa aka zana ni wannan, na sa abin quantifying nawa ne aikin nan zai ci. Abin da aka yi lissafi shi ne miliyan 21 a lokacin. Na ce to aikin nan ba na yanzu ba ne ba. Shi yasa na sa su na sa envelope na ajiye a akwatina. Amma yau dalili ya sa yau dole sanar mana, kuma wannan shi ne aikin da ke gaban mu insha Allah. Idan mutum ya ga dama ya je ya ta yin sabbinsa, ba zai hana addinin Allah, ba zai hana harkar malam ci gaba nan ba. Wanda ke son tsira kuma ya yi abin da zai iya samu tsira ta dafa ma wannan bawan Allah. Ba zan tsawaita ba, na riƙe ku.